Wannan ɗa'ifa na farko, ruwayoyin da suka yi bushara zuwa ga akan zuwan Imamul Mahdi, ruwaya 657, ma'ana hadisai guda 657 suka yi nuni zuwa ga cewa Imamul Mahdi, akwai wani sunansa Al-Mahdi, Muhammadul Mahdi, zai bayyana a ƙarshen duniya, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. Wannan ruwayoyi 657. Sannan ɗa'ifa ta biyu, ar-ruwayat allati tubayyin annahu yamla'u al-ardha 'adlan wa qista, ruwayoyin da suke bayyana cewa zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci, ruwaya 123. Mataki na uku, ar-ruwayat allati tuthbit anna al-mahdi al-muntazar min ahli al-bait alayhi salam, ruwayoyin da suke nuni zuwa ga cewa shi fa wannan al-mahdi din da ake magana a kansa daga zuriyan manzo sallallahu alaihi wa alihi yake, daga Ahlul Bait yake. In ka duba zaka ga ruwayoyi 389 suka yi wannan bayani din. Ma'ana wannan malamai, akwai malaman da suka haɗa waɗannan ruwayoyin, suka ƙididdige su, kowace ɓangare da matakai na ruwayoyi suka haɗa su. Da haka ruwayoyi 389 suka yi bayani akan cewa wannan mahdi ɗin alaihi salam daga Ahlul Bait yake. Ɓangare mataki na huɗu, arruwayat allati tubayyin annahu min wuldi amiril mu'minin alaihi salam, ruwayoyin da suke bayanin cewa shi wannan almahdi ɗin daga tsatson Imamu Ali yake. Bi ma'ana a cikin zuriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka sani, daga tsatson Imamu Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To akwai ruwayoyin da suke bayyana cewa shi Imamul Mahdi daga tsatson Imamu Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha yake. To waɗannan ruwayoyin zaka samu ruwayoyi 214 waɗanda suka yi bayani akan wannan hakika ɗin. Sai na mataki na biyar, arwayatul lati tuthbit annahu min wuldi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ruwayoyin da suke bayyana cewa daga tsatson Sayyida Fatima yake. Mana ruwayoyi 214 suna bayyana cewa daga tsatson Imamu Ali yake. To sannan ga ruwayoyi 192 suna bayyana cewa daga tsatson Sayyida Zahra salamullahi alaiha yake. Haka in zaka hada zaka ga ruwayoyi 400 da wani abu waɗanda suka yi bayani akan cewa daga tsatson Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imamu Ali yake. الروايات التي تقول إنه من ولد الإمام الحسين، رواية da suke bayani akan cewa daga tsatson Imam al-Husayn yake shi Imam al-Mahdi, zaka samu ruwaya 185 wanda ke bayani akan cewa Imam al-Mahdi salamullahi alaihi wa ajjalallahu ta'ala farajahu sharif daga tsatson Imam al-Husayn yake. Mataki na takwas, arruwayatu allati taqul innahu at-tasi' min wuldi al-Imam al-Husayn. Akwai ruwayoyin da suke bayyana cewa shine na tara daga tsatson Imam al-Husayn, bi ma'ana tun da dama kamar yadda muka sani imamai tara daga tsatson Imam al-Husayn suke salamullahi alaihi. To ruwayoyin da suke faɗan cewa Imamul Mahdi ɗin nan shine na tara cikin a'imma da suke tsatson Imamul Husayn salamullahi alaihi, zaka samu ruwaya 148. Ma'ana ruwayoyi 148 ne suka yi nuni zuwa ga cewa Imamul Mahdi daga tsatson shine na tara a tsatson Imamul Hussein cikin imaman da suke tsatsonsa, wannan kenan. Sannan sai na takwas shine arwayatul lati taqul innahu min wuldi Ali ibn al-Husayn. Akwai ruwayoyin da suke faɗin cewa, mana mataki mataki ne, sai wannan matakin ruwayoyin da suke bayanin cewa daga tsatson Imamu Ali ibn al-Husayn suke. Ma'ana tunda Imamu al-Husayn yana da ɗa Ali Zainul Abidin, to akwai ruwayoyi guda 185 da suke nuni zuwa ga cewa wannan al-Mahdi din daga tsatson Ali ibn al-Husayn yake salamullahi alaihi. Sannan sai mataki na tara shine arwayatul lati taqul innahu min wuldi Muhammad al-Baqir. Sannan sai ruwayoyin da suke bayanin cewa daga tsatson Imam Muhammad al-Baqir su yake. Ma'ana muna son kowa kenan mataki mataki kai tsaye. Ruwayoyi 103 suke bayanin cewa daga tsatson Imamul Baqir yake alaihi salam. Sannan mataki na goma shine arwayatul lati taqul innahu min wuldi sadiq. Sannan akwai ruwayoyin da suke ruwayoyi 103 still, su ma ruwayoyi 103 da suke nuni zuwa ga cewa daga tsatson Imamu Sadiq alaihi salam yake.
Sannan mataki na 11 shine arwayatul lati taqul innahu as-sadis min wuldi as-sadiq alaihi salam. Akwai ruwayoyin da suke bayanin cewa shine na shida daga tsatson Imam Sadiq alaihi salam. Zaka samu ruwayoyi guda 99. Sannan mataki na 12 shine arwayatul lati taqul innahu min wuldi Musa bin Ja'far. Ruwayoyin da suke cewa shi Imam al-Mahdi zai zo ne daga tsatson Imam Musa bin Ja'far alaihi salam, Musa al-Kazim kenan, wadda zaka samu ruwaya 101. Mataki na 13, ruwayatul lati taqul innahu al-khamis min wuldi Musa bin Ja'far. Ruwayoyin da suke magana shine na biyar a tsatson Imam Musa al-Kazim, ma'ana shine imami na biyar cikin imaman da za su zo a tsatson Imam Musa al-Kazim. Zaka samu ruwaya guda 98. Mataki na 14, ar-ruwayatu allati taqul innahu ar-rabi' min wuldi Ali bin Musa ar-Rida. Ruwayoyin da suke maganin cewa shine na huɗu cikin imaman da za su zo daga tsatson Imam Ali bin Musa ar-Rida. Wannan kenan ruwayoyi guda 95. Sannan sai mataki na 15, kana da ruwayatul lati taqul innahu thalith min wuldi Muhammad bin Ali at-Taqi. Kana da ruwayoyi guda 90 wanda suke bayanin cewa shi wannan Imamul Mahdi din zai zo ne daga tsatson, shine na uku cikin imaman da za su zo daga tsatson Imam Muhammad bin Ali At-Taqi. Wannan kenan ruwaya guda 90. Sannan mataki na 16, kana da ar-ruwayatul lati taqul innahu min wuldi Ali al-Hadi, dan Imam Muhammad kenan. To kana da ruwayoyi guda nawa su kuma? Kana da ruwayoyi guda 90 su ma da suke bayanin cewa zai zo ne daga tsatson Imam Aliyu al-Hadi. Wannan sannan mataki na 17, kana da ruwayatul lati taqul innahu ibn Abi Muhammadin Muhammad al-Hasan al-Askari. Kana da ruwayoyi guda 146 da suke bayanin cewa wannan shi Imamul Mahdi din zai zo ne daga tsatson Imam Abi Muhammad, ma'ana Imam Abi Muhammad wanda ake cewa Al-Hasan al-Askari kenan, shine mahaifin Imamul Mahdi. Wannan kana da ruwaya guda 146. Sannan mataki na 18, kana da arwayatul lati taqul innahu athani ashar min al-a'imma wa khatimatuhu. Sannan kana da ruwayoyi guda 136 da suke bayanin cewa wannan Mahdi din shine na 12 daga cikin imamai guda 12, shine cikamakin imamai kenan. A mataki na 19, kana da في ولادته عليه السلام وتاريخها.